Tanka musu, to sunna za ta canja, musamman da'awa ta cin mutunci ko cin mutuncin shugabanni, tun daga kan shugaba na ƙasa har zuwa kan shugaba na sama, tsaka-tsaki tsakanin gwamnoni ko ya zama Albani a cikin ƙasar nan, wadda wannan da'awa in dai ba a dakatar da ita ba, wasu malamai suka dinga zafafawa, suka dinga cin mutunci kan waɗanda suke da mutunci, aka dinga zidda kiman gwamnati a idan talakawa, aka dinga zidda kiman malamai masu daraja a idan almajirai da 'yan uwa musulmi ba, wallahi tallahi wannan da'awan abin da za ta yi ta kinkishewa kenan. Ina fata muna fahimta. Wannan da'awan da'awa ce ta banza, da'awa ce ta aƙidar wato bata. Allah ta'ala ya tsare mu. To akwai wata littafi na Ibn Rajab Al-Hanbali wadda an samu wani ɗaya daga cikin manyan malamai ya musu sharhi, wanda ana ce masa Sheikh Salih, ya yi mata raddi, ya yi mata sharhi. A ciki zan ɗauko ɓangarori uku da ya yi bayani dangane da irin waɗannan matsaloli da ake fama da su. Daga cikin wannan matsala da ya dinga kawa, ya kasa mutane masu da'awa kashi uku. Kashi na tsakiya ita ce nake so in yi magana a kaita saboda yanayin lokaci. Malam yake cewa alfirqatu thaniya, ɓangare na biyu cikin masu da'awa, alladhina hawwalu nasiha ila fadiha, su ne waɗanda suka canja nasiha ta koma cin mutunci, su a fahimtar su kenan. Walam yufarriqu bainan nasiha wal fadiha, ba su bambance tsakanin nasiha da kuma cin mutunci ba, domin ya ce shi nasiha shine gyara. Manufar a zuciyarka shine ka isar da mutum saƙo gwargwadon yadda kake ganin yana da laifi, sai ka yi nufin kuma ya gyara. Wannan ita ce ake ce mata nasiha. Fadiha ita ce kuma tozarci, cin mutunci, kunyatar da kai, at-takhyiz, wulaƙanta ka. Wannan shine ake ce mata fadiha, wadda wasu malaman haka suke, a kira sunan wani ƙarara a ci mutuncin shi, wadda wasu malaman ma idan sun zo da su yi huɗu ba, ƙarara suke cewa, "Kun yadda mu ambaci sunansa? Kun yadda mu ambata muku sunansa?" Me fa'idan ambatan sunan? Fa'idan ambatan sunan cin mutunci ne da zubar da mutunci da kimarsa da darajarsa a watsar a ƙasa. Mutuncin wa zai saura? Nasu su kaɗai, nasu su kaɗai. Su kuma su kaɗai ba yanda za a yi su yi da'awa su gamsar da al'umma. Dole da bakin wannan, da bakin wannan, da bakin wannan za a haɗu a gyara 'yan fashi, a gyara maɓarnata, 'yan ta'adda, mazinata, ɓarayi, zindiƙai, duk wani maɓarnata. Da baki da baki ake haɗuwa a yi wa'azin. Domin in ka zubar da mutuncin wani malami, in ka zubar da mutuncin wani malami, sai ya zama sauran muryarka ne, to kai kaɗanka kuma baka isa ka gyara mutane ba, domin ba kowa ne ya yarda da kai ba. Inda kake kallon wancan malamin bayi da daraja, to haka wani malamin, haka kuma wani almajiri ke ganin kai baka da daraja, ko me da ka faɗa ba zai yarda ba. Inda kake kallon wancan malamin bayi da daraja, in ka zidda mutuncin shi, akwai abubuwan da ta bakin shi ne ake samun gyaran wasu jama'a da yawa, suna ɗaukan gaskiya ne ta wajensa, kai kuma ba za a karɓa ta wajenka ba. Duk inda malami ya kai, to ya sani wa'azin da yake yi, wallahi kar ya zubar da mutuncin wani malami, domin in ka faɗa wani ya yadda, to in ka faɗa wani ba zai yadda ba. Malamin da kake son ka zidda mutuncin shi, shine zai faɗa ma wa'yancan ɗin su gyara. Yau in ka zo ka ce bari ka zidda mutuncin dukkan malamai gabaki ɗaya, yayi sauran mutuncin ka kai kaɗai, kai ne mutuncin ka yayi saura, wallahi duniya ba za ta yi kyau ba. Me yasa Allah ya turo annabawa? Allah ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya turo Annabi Nuhu, shine farkon manzanni, yayi wa'azi, wani ma ya zo yayi wa'azi. Kai, a zamani ɗaya an samu annabawa suna nan da yawa. Akwai ɗa da uba ma, Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. In ba a ji na Annabi Yahaya ba, da a ji na Annabi Zakariya. In ba a ji na Annabi Zakariya ba, za a ji na Annabi Yahaya. Akwai annabawan da suka yi zamani ɗaya, Ibrahim da kuma Annabi Lutu, Annabi Nuhu, Annabi Lut, Annabi Lutu da Ibrahim sun yi zamani ɗaya. Zamanin da suka yi, wannan yana da'awa a ji nasa, wannan yana da'awa a ji nasa. Idan abin da wannan bai faɗa ba, wannan zai faɗa.
Idan baka ɗauki na wannan ba, za ka ɗauki na wannan. Haka yanzu malamai suna da yawa, akwai su irin su Rijiyar Lemo. Idan baka ɗauki maganar Rijiyar Lemo ba, za ka ɗauki na Sheikh Bello Yabo. Idan baka ɗauki na Sheikh Bello Yabo ba, za ka ɗauki na Sheikh Balalau. In baka ɗauki na Sheikh Balalau ba, za ka ɗauki na Sheikh bin Usman. In baka ɗauki na Sheikh bin Usman ba, za ka ɗauki na Sheikh Alkasim Hotoro. In baka ɗauki na wannan ba, za ka ɗauki na wannan. To yau in muka ce bari mu taru duk mu zubar da mutuncin waɗannan malaman gabaki ɗaya, an yi ɓarna wa addinin Musulunci. Masu irin wannan da'awan, in aka bar su suna irin wannan da'awan, suna cin karensu ba babbaka, duk musuluncin gabaki ɗaya ake son a kakkaɓar da ita, a zubar da ita. Da'awa ce ta son zuciya, da'awa ce ta ƴan gwada mu mun iya, wa'yancan ba su iya ba. Da'awa ce ta mu ne masu gaskiya, wa'yancan ɓatattu ne. Da'awa ce ta nuna mu ne muke kan daidai, wa'yancan ba akan daidai suke ba. Da'awa ce ta nuna mu ne malamai, wa'yancan ba malanta suke yi ba. Da'awa ce ta nuna cewa mu muke kan tsari, wa'yancan ƴan son zuciya ne, mutanen banza ne, mutane ne shashasha, ko kuma a'a, 'yan duniya ne. Duk lokacin da wani malami ya kafa da'awarsa akan wannan, barna yake, ba addinin Allah yake yi ba. Kuma da'awa ce wasu sun ɗauke ta cewa siyasa ce, ba hali su a taɓa musu mutuncinsu, amma da su iya taɓa mutunci. Da yawa mun sha jin wasu suna yin huɗuba, suna kiran sunayen mutane ƙarara. Kiran shugaban ƙasa ka ci mutuncin shi akan mimbari, ba wai wannan da'awa ce ta musulunci ba, ba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, barna ce a addinin Allah. Ballantana kiran wasu malamai ko wasu almajirai, ka kira sunansu ka ci mutuncinsu, me kake nufi? Duk wanda yake wannan da'awan, me yake nufi? Ku tambaye shi me yake nufi, me yake so. Kana son ka faɗa don su gyara ne? Har abada ba za su gyara ba. Duk wanda ka ci mutuncin shi, har abada ba zai gyara ba. Wata rana aka zo, in ji Abi Huraira radiyallahu anhu, an zo da wani ya sha giya. Yanda ya sha giyan nan, manzo Allah ya ce ku dake shi. Aka buge shi, aka buge shi, sai da ya dawo hankalinsa, ya zo zai tafi, sai su Abu Huraira suka ce: "Akhzakallah, Allah ya tozarta ka." Manzo Allah ya ce: "A'a, kar ku sake faɗan haka, kar ku taimaki shaidan akan shi. Ba kwa fatan nan gaba ya gyara?" To kullum abin da ake kira, manzo Allah yana cewa: "Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru." Yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa, kar ku tsananta. Bashiru, ku dinga gaya mutane bishara, abu mai daɗi. Wala tunaffiru, kar ku ke kore su, korewa bai da amfani. Da haka jama'an da ake gina tunaninku akan wannan, wallahi tallahi ku yi a hankali, ba aikin Allah ba ne. Dan da yawa social media ya taru akan duk irin waɗannan gabaki ɗaya. Idan ka ga an bi mutum ana ta bin sa, ya samu followers da yawa, zagi yake yi, cin mutunci yake yi, zagi yake yi, cin mutunci yake yi. Har za ka ji mutane suna cewa: "Yau kuma kan wada adira, yau kuma kan wada adira." Shikenan, wa'azin gabaki ɗaya dira kan al'umma, dira kan al'umma, dira kan shugabanni. Wannan ba shine karantarwa ba. Ina hadisan da suke cikin Bukhari? Ina hadisan da suke cikin Muslim? Ina littattafan da malamai suka bubbuga su? Me amfanin su? Me yasa ba za a fito da su a karantar da mutane ba? Ina yawan mutanenmu da ba su san kabili da ba'adi ba? Ina yawan mutanenmu da ba su iya wankan gawa ba, ba su iya sallan jana'iza ba? Abinda suke buƙata kenan, a ci mutuncin mutane, shine karantarwan? Wallahi barna ne. Duk wanda ba a karantar da kai ba, sai ana koya maka bala'i da cin mutane, kai cin mutuncin mutane, kai kuma sai kai yadda ake jagoranta akan haka, har kana fushi dan an taba mai maka irin wannan, wallahi ba Allah kake nufi ba. Zaka mutu, Allah ya tambaye ka, haka aka turo ka? Abinda ake so ka koya kenan. Yawma tuqallabu wujuhum fin nar, ranan da za a kikkifa fuskan su a cikin wuta, yaquluna, da aka ji suna cewa: "Ya laitana, kaitanmu, ata'ana Allah, ina ma da Allah muka bi, wa ata'ana rasula, ina ma da manzon Allah muka bi." Wa qalu, bayin Allah da ku da ke cewa wanda kuka bi son zuciya: "Inna ata'ana sadatana, lalle mu mun bi shugabanninmu, wa kubarana, da manya-manyan malamanmu, fa aballuna sabila, sai suka batar da mu kan hanya madaidaiciya. Rabbana atihim du'afayn min al'azab, ya Allah ka kai musu ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, ka tsine musu babban tsinuwa." Yau an wayi gari Mu ne wai ake kallon mu mutanen banza duk jan ayan da muke yi. Mu ne ake kallon mu ana ce mana matsiyata. Mu ne ake ce mana mahaukata. Ko a comment in ka je ka duba, za ka ji suna cewa Allah ya ban lafiya, cewa wai ni ban da hankali. Ba kuma komai suke ganin ban da hankalin ba, karantarwa na sa a gaba. Ban dawo kan da'awar iskanci da shashanci da dabbanci ba. Wallahi tallahi, inda na bar nonon uwata haka na bar wannan iskancin da'awa. Karantar da al'umma za mu yi. A yi ta koya muku ana ce muku mu mahaukata ne. Manya-manyan malamai, ka duba Rijiyar Lemo, ana cewa wai shi ɗan son zuciya ne. Ka duba da'awa irin na Isa Ali yanda ya amfanar da al'umma, ana gwadawa al'umma shi ɗan duniya ne. Idan ka ce Isa Ali ɗan duniya ne, dan Allah mai kai wa addinin musulunci? Isa Ali fa a yanzu ya riga ya kai matsayin da tuta ne na musulunci, alama ne na musulunci, alama ce ta musulunci. Domin duk abin da ya shafe shi arna da su yi dariya, da su irin musuluncin kenan. Zuban kiman Isa Ali a yanzu, zuban kimarsa zuban musulunci ne. Zuban kiman Sheikh Rijiyar Lemo a yanzu, darajarsa zuban musulunci ne. Su Sheikh Musa Lukuwa, dukkan wayannan malaman da kake kallo sun kai wani matsayi a musulunci wadda in ka gansu hoton musulunci ne kawai. Allah ya ɗauki hoton musulunci ya manna a fuskansu. Duk inda suka je tuta ne na musulunci. Inda kaga tutar Najeriya tana kaɗawa, in an sare ta aka kifar da ita, an kifar da Najeriya, to haka kuma tutar musulunci yana kaɗawa a jikin wayannan malamai, ko kana so ko baka so. Don haka taɓa wayannan ba ƙaramin sharri ba ne a cikin addinin musulunci. Ku duba yadda ake kinkishe wasu yara, ba a koya musu alif ba'un ba, hadisi ɗaya ba a koya musu ba, amma ana cewa wai almajiranmu ne, almajiranmu ne, almajiranmu ne. In ka taɓa mu ta hanyar da ya kamata, za su taɓa ka ta hanyar da ya kamata. In ka taɓa mu ta hanyar da bai kamata ba, za su taɓa ka ta hanyar da bai kamata ba. Kenan in ka fito ta iskanci, to akwai 'yan iskan. In ka to wani irin karatu ne wannan? San zuciya ce, san zuciya ce. Wallahi ina gaya muku, wannan magana da nake faɗa muku saƙo ce mai tsada. Malamai, ku koma karantarwa. Duk malamin da ka ji kullun zagi yake yi, idan ya fara ka kashe, ka kawar da shi. Duk malamin da ka ji yana karanta ayoyin Alƙur'ani, yana maka tafsiri, buɗe ka saurara, shine za a tambaye ka in an jima kaɗan a cikin kabarinka. Tun malamin da ka je yana karantar da kai arkanul Islam, saurare shi. Yana karantar da kai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saurare shi. Ku duba Malam Jafar, har ya mutu karantarwa yake yi. Tun lokacin da zaka buɗe karatu Malam Jafar, sai dai ka ji an ce, sai dai ka ji Malam Sa'idu ya ja aya yana fassarawa. Dukkan sauran malaman, Rijiyar Lemo, in dai zaka je na karatu, sai dai ka ji ana jan aya yana fassarawa. Professor Zubairu Madaki haka yake yi. Professor Mansur Isa Yalwa haka yake yi. Duk malaman haka suke yi. Ka saurare su, ka saurare su. Ana gaya maka ne don a cece ka, kai ka aljanna. Amma kullun zagi, kullun zagi, kullun a hau kan gwamnati, kuma waɗanda suke hawa kan gwamnatin sun fi gwamnonin ma laifi. Dan kawai ba a sani ba ne. Yanzu Ƙaura, aikin da ya yi addinin Allah da kuma irin tsarin da yake bi na sauke haƙƙin al'umma, wani malamin bai sauke ba fa, binsa bashi ake yi. Shi yasa Mu'azu gwamna ko Malam Isa ya guda ne, aka zo gaya masa wai wani yana ta zagin ka, yana yawaita zagin ka, yana ta yawaita zagin ka. Sai ya ce a je a zo mun da shi. Sai aka zo da shi, sai ya ce to da Allah ga 150,000 mana, ka kai ma wane na anguwan kuɗin nan 50,000, ka kai masa naira 100,000, da Allah ka ci naira 50,000, kai gana ka na aika. A ko 150 ne aka ce ka bashi 50,000, kai ka ci naira nawa? 100,000. Taɓijan da ya kwana shiru. Ana nan, ana nan, Malam Isa ya gudu ya ce a je a zo da shi.
Aka je aka zo da shi, sai ya ce, "Kai wane da muka ce ka bashi kuɗi, ka kai masa?" Ya ce, "Ah, ranka daidai, an kai masa, har ya cinye abinsa." Ashe shi wancan ɗin an kawo shi, an ɗan ɓoye shi ta baya. Sai aka ce fito, aka ce shine wannan ka bashi? Sai ya kama zufa, ya ce, "Kai ne kake zagin gwamna ko? Tashi ka fita, a sake jin kayi shiru maka malam." Ya ce, "Ni na je na tara dubban mutane a ƙarƙashina, cikin 100 na ba wa mutum 90, mutum 10 na gagara. Ai ya kamata a ce na yi nasara, amma kai yanzu ga mutum ɗaya an baka nauyinsa, ka gagara saukewa." Kuna gane saƙon ko ba ku fahimta ba? To ka gani, wallahi dole ne sa, dole ta sa nake wannan nasiha saboda illan da take cikinta. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. Wasu tsaye da mu wallahi, sai lokacin ya ja. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ina ga yayi mu tashi mu yi sallah kawai saboda lokaci.